Mai gida, kan timba zan baka dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ji bidiyon nan ya gwada. Haka zalika ina so a bani amsa a social media. Kan timba idan ka kai, in ka binne wannan kansa a ƙofanka, mai gida, za ka ga ikon Allah. Ba kuɗi ba fa, ba abubuwa masu kyau ba fa, za ka ga ikon Allah kawai. Na taɓa binne kan wannan wa mutum ɗaya. Watan nan da muke ciki shine wata 7. Abun da na sani bai siya ba shine jirgin sama. Wannan kan na san bai siya ba. Amma mota, gidaje, kuɗi, ko da yake aikin malinta secret ne. Bari mu tsallaka, bari mu baka yanda kai ma in ka yi za ka iya samu. Ka ga kunnensa? Ka gane mai gida, wannan ake kira timba, dabci. Kunnensa idan kana so yanzu mutum ya dame ka, ka buga ka rawa mai shi ya ƙi ya fita a hannunka, kunnen tumba da shi ne za ka ɓatar da shi har lahira ba za a ƙara jin labarin shi ba. Zai bar ƙasan ne gaba ɗaya, kuma inda ya je hankali zai manta da inda ya fito. Da kunnen tumba ake timba. Idon timba shine maita. Idonsa shine maita. Ka ga wannan yanzu idan ya samu ko ramin tururuwa yanzu haka, in ana ruwa, idan ya sa farcensa sau ɗaya sau biyu ya shiga ƙarƙashin ƙasa, sai dai ka ji yana tafiya ƙarƙashin ƙasa. Manyan malamai sun sani, da Allah ku tambayi manyan malamai ku ji mana. Wanda sun san sirrin nan. Ko kuma in kai baka yarda da malamai ba, ka shiga Google kawai ka rubuta sunansa, a baka history shi, a baka yanayin abun da yake yi na ban abun al'ajabi. Mai gida, hancinsa nan, hancinsa nan, hancinsa mallaka ne. Hancinsa nan zai baka alheri har ka mutu ba zai ƙare. Hancin timba a yanka, ni na faɗa, ni ne na faɗa. Ni da nake gaya, ka gani, in ka zo ka gani za ka tabbatar maganar da nake faɗa ba wai don ka saurari bidiyo na nake, a'a, ina faɗa ne don Allah. Duk abin da na ce maka yana aiki sai da na gwada na ga amfaninsa. To ni da ni, da ka yi magana da kar ka yi magana, je can matsiyaci ka je ka ƙarata. Ba da time na matsiyaci. Dabban nan ƙafansa, ƙafansa haka, ƙafansa yatsunsa haka, wanda duk abin da ka shiga ya kasa yiwuwa, duk abin da ka yi baya yiwuwa, duk abin da ka yi baya yiwuwa. Ka nemi hannunsa ƙwaya ɗaya, ƙafansa kawai ɗaya. Ka nemi babban akwati, ka saka cikin akwati, ka rufe akwati. Mai gida, idan har ka rufe akwatin da wani niyyanka na Allah ya baka wadata, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza kaza, kar ka sake buɗe wannan akwatin. Mai gida, kullum rahaman Ubangiji sauka zai ringa yi maka, kai ma da kanka za ka yi mamaki.